Barka da warhaka 'yan mata.
Kaɗan yi haƙuri. Ba na iya samun sakewa ne magana akan titi.
Na ga alamun kina cike da kunya. Hakan kuma alamu ne na cikar tarbiyyar 'ya mace. Gaskiya ne, ra'ayina ya yi daidai da naki. Domin ni dama ba abin da na tsana a duniya irin in ga mace ta mai da kanta ballagaza ka kowane bala da baliya ta dinga tsayawa da shi akan titi.
To yanzu waye balan waye baliya?
Ni ne Bala, ke ce Baliya. Wasu masoya ne da suka yi soyayya ta gani ta faɗa waɗanda suka bar tarihi a ƙasar Hausa. To yanzu dai in tambaye ki, da fatan dai na samu karɓuwa ko?
Ka samu karɓuwa. Balan baliya.
A'a, kai. Yanzu kina nufin kice kina so na? Alhamdulillah, Allah na gode wa.
Amma kuma da gaske kana so na?
Tabbas ina son ki.
Ina son ka. Wallahi ina ƙaunar ka. Ka samu karɓuwa a zuciyata.
Lafiya lau. Zahra, tun ɗazu nake tsammanin fitowarki za mu yi wata muhimmiyar magana. Har ina shirin tashi ma in shiga kuma sai saboda na ga lokacin fitowar kin saba lokacin da kika saba fitowa.
Wallahi umma ban samu isasshen bacci ba ne. Shi ta ga na saba lokacin. Wani mafarki ne jiya umma ya ɗaure min kai.
To,
Shi yasa na kasa samun.
kin ga ki daina damuwa da sharrin mafarki mafarki kuma ki dinga yawaita addu'a kafin ki kwanta bacci.
Insha Allah umma zan kiyaye.
Dama abin da ya sa na ce ki zo mu zauna mu tattauna akan maganar kawo kuɗin aurenki da iyayen Salim za su yi. Kin san halin mahaifinki idan aka zo akan irin wannan magana.
Ni fa wallahi umma san samu kawai ki ce abba a sa lokaci mai tsawo a wannan bikin. Saboda ni ma na samu na shirya duk abubuwan da zan shirya a tsanake.
Haba, in ki yarinya ce ni ma yarinya ce. Ai bai kamata a ce in gaya mahaifinki cewar a sa lokaci mai tsawo ba. Ni ma ai zan so a ce na ganki a ɗakin mijinki ko?
Ba haka ba ne umma. Akwai wasu muhimmin abubuwa da nake so in shirya kafin lokacin. Don Allah umma ki taimaka ki roƙi abba ya ja lokacin nan da tsawo.
Dama wannan tunanin shine ya hana kiki shirye-shirye akan magana aure? Ba abin da kika siya baki siya baki komai ba. To bari in gaya miki. Gara tun daga yanzu ki tashi tsaye duk abin da ya kamata ki yi. Ko yau aka ce an ka kuɗin aurenki, aka ce nan da rana ita yau aure, to babu abin da zai hana, ba makawa. Kuma bari in gaya miki, na daina saurara miki. In za ki tashi ki duk shirye-shirye ya kamata ki yi, ki yi saboda ba zan ƙara ɗaga miki ƙafa ba na gaya miki.
Bawan Allah, na yi mamakin sake ganin ka a gidanmu. Bayan tsawon lokacin da na ɗauka ina ƙoƙarin ƙara Allah ya ƙara haɗa ni da kai in sake ganin ka a idona.
Gaskiya ne Malama Zara. Hakika yadda zuciyarki ta kasance ni ma haka tawa ta kasance a kodayaushe. Hakan kuma ya faru ne sakamakon wata doguwar tafiya da ni. Amma yanzu ai gashi Allah ya dawo da ni.
Tun farkon haɗuwata da kai sai na ji bani da wani buri ko fata da ya wuce in mallake ka. Ina nufin na same ka a matsayin mijina.
Ni ma wannan shine muradina. Shi yasa zuciyata take yawan tafarfasa duk lokacin da kika nisance ni.
Ko da yake haɗuwata da kai ta farko baka sanar da ni sunanka ba, amma ina ji a rayuwa ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba.
Zan sanar da ke sunana Zara. Amma ina so ki bani maganin raɗaɗin da zuciyata take yi idan kika yi nisa da ni.
Ba sunanka kaɗai ba. Ina so in sani ta yaya aka yi muka rabu da kai haɗuwata da kai ta farko, dan na kasa tunawa.
Kada ki damu, za ki san komai a kaina. Amma abin da nake so ki je ki ɗauko min hotonki mai kyau wanda kika san ya fi kowanne kyau.
Domin zuciyata ta daina shiga garari yayin da kika nisanci ni. Saboda ni kaɗai na san halin da nake shiga idan ba kya kusa da ni.
To shikenan, ba matsala, zan je in ɗauko maka tunda na ga kana tsananin muradin haka.
Yawwa, to kin ga yanzu komai.
Umma, ya tafi ko yana nan?
Wa ke cigiya? Ya tafi ko yana nan? Waye shi?
Dan Allah Umma ki bani na ɗauki hoton da na kai masa kar ya fashi, dan Allah Umma ki bani.
Na fa gaji da wannan iya shegen naki a cikin gidan nan. Zan yi maganin ki. Ga mutane can a falo suna zaman jiran ki, yan kayan abin ka kayan sa rana. Kina nan kina faman shiririta. Ki tashi maza ki gyara jikinki ki shirya, dan ni ba zan ma shirya ba sai na ga kin shirya tukuna sannan zan shirya. Oh. Na san abin da yake damun ki. Ba kya so ko? To kuma saura kwanaki kalilan a gidan nan, ki bar gidan nan.
Na ce Hajiya, to ko za a rabu da ita ne? Tunda ta ƙi fitowa.
A'a haba, ya za a ce kun zo ku ganta ba? Allah kwanan nan wani bacci ta tsirar wa kanta. Bari in kira ta a waya dai mu ji. Wai ba za ki fito ba ne, suna faman jiran ki. Dan Allah ki zo ku gaisa, tafiya za su yi. Ku yi haƙuri, tana zuwa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ni zan koma, mu gaida gida.
To gida zai ci.
Mhm, gida zai je.
Hajiya, za mu koma.
To shi kenan. Ku gaida gida, mun gode.
Gaskiya Umma, ba za mu yadda ba. Wannan yarinya ta shigo cikin zuri'armu ba. Shi asali ta fishi ko kyau ko dukiya da za ta yi mana wulaƙanci.
Ba komi, ku ba abin a hankali. Ni zan ga Salim ɗin. Zan yi magana shi don Salim ba zai ɓoye min komi ba. Kuma zan jiya suke da yarinya. Saboda haka ku bari ya shigo in bincike shi tukun.
Gaskiya Umma, ni a wajena bana buƙatar bincike saboda ga abin da ta yi mana ba.
Bai yiwuwa a ce ai abu babu bincike. Ni Salim ba zai ɓoye min komi ba. Saboda na san halin Salim da zuciya. Ba zai taɓa kai kan shi ba inda zai wulaƙanta ba ko kuma inda za a yi mai wulaƙanci ba. Saboda ku bari Salim ya zo in bincike shi. Abin da kenan sai mu yi magana.
Gaskiya Umma, ba ma buƙatar bincike. Saboda abin da ta yi muna. Saboda wannan abun ya nuna yarinyar ba ta son Salim. Kawai shi ne dai yake cusa kansa. Kuma dama kin sani maza sun gaji irin wannan abun. Su dinga tusa kansu inda ba nan ake son su ba. Gaskiya Umma, ba za mu yarda da wannan ba.
Umma, idan fa idon mutum ya rufe akan abin da yake so, ba abin da fa ba zai iya yi ba a kai.
Na san yanzu dukkan kuran ku ɓace yake. Saboda haka ku yi haƙuri ku bani dai in bincika. Ni dai na ce muku ku bari in nemi Salim in zanna da shi in bincika tukun in gane yadda abin nan yake. Kamun mu yanke hukunci. Ku yi haƙuri da Allah. Kun ji?
Umma, mu ba ma goyon bayan auren yarinyar nan da Salim.
Amma magana da muke inki ba zan shiga kicin, me zan dora?
Duk tsayar da zaki daura ki je ki daura, kar ki kuma sana a cikin shirginki.
Don Allah Umma ki haƙuri. Ba zan iya miki bayanin dalilin da yasa ne haka ba a yanzu. Saboda ko da na miki bayani ba zai zama mai amfani ba. Amma don Allah Umma ki haƙuri, kar ki fushi da ni.
Ni a iya sani na a cikin dangi na kaf babu mai mugun hali, balle in ce a wajen shi koyi cin mutunci da wulaƙanta mutane. Ban sani ba kuma ko wajen dangin ubanki kika ɗauko wannan mugun baƙin halin. A gaskiya baki taɓa ɓata min rai irin yau ba. Kuma wannan abin da kike yi na san ba halinki ba ne. Amma ina so ki gaya min wai me yake faruwa ne Zara? Ki gaya min, ni mahaifiyarki ce, ki gaya min me yake damun ki, me yake faruwa?
Ko da na miki bayani Umma abin da yasa ne haka yanzu ba za ki fahimce ni ba. Amma akwai lokacin da zan miki bayani wanda za ki fahimta insha Allah. Ki haƙuri ki bari lokacin yayi.
Allah ya kai mu lokacin da za ki sanar da ni.
To ki ɗan yi murmushi.
To, wato Zara, abin da isa na kira ki wata muhimmiyar magana ce nake so mu yi da ke. Alhamdulillah, ita rayuwa da ka ganta musamman abu na sha'anin aure abu ne wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake kaddarawa bawansa. Shi aure da ka gani abu ne da ya kamata ka tsaya ka duba ka zaɓa wa mutum abokin zama na gari. Wala Allah namiji ne ko ita mace ce. To, kuma duk wata martaba da girma na ƴa mace bai wuce a ce ɗakin mijinta ba, ko ba haka ba? To ne miki fatan alheri, kuma ina fatan wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe wanda in an yi har abada muna fatan har sai mutuwa. Saboda haka ki tsaya ki nutsu ki ji abu. Ba wani abu ne sabo a gurin ki ba, kin sani. Sati 2 kawai ya rage miki in aura miki mutumin da kika zaɓa a matsayin abokin zamanki. Ina fatan kuma wannan abun zai zama na farko ya zama na ƙarshe. Da ƙarshe nake miki fatan Allah Ubangiji ya sanya alheri ya sanya albarka a cikin wannan abu.
Amin.
Wannan shi ne kawai.
Da wanne irin yanayi za ki fassara kanki a cikin irin wannan farin cikin da kika tsinta kanki wanda muka hau turban zama har abada da ni da ke a matsayin mata da miji? Lafiya kuwa Zara? Lafiya kuwa Zara?
Amarsu ta ango. Yau dai gani gaki. Duk wani hijabi da Allah ya sa mana da katanga yau an rusa ta. Shi ya sa muke cewa amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida.
Wannan magana ta ka haka yake. Ango sha buɗa. Ta ya sai amarya ta yi laifi? Bayan an san kuda ta kashe ɗan masu gida za ta haifi wasu ‘ya'yan ba ma ɗaya ba.
Allah ko? Kalmomin bakinki suna burge ni. Hakika ke gwana ce wajen sarrafa harshe da kuma fitar da kalamai masu sanyaya zuciya.
Kai ne ka koya min duk wasu harfa da kake ji daga bakina. Shi yasa nake alfahari da kai. Nagartaccen angona, abin alfahari na.
Ni dai ba abin da zan ce da ke sai godiya. Yanzu ki tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah. Mu raka'a biyu kamar yadda aka saba. Mu godiya ga Allah mu kuma roƙe shi ya ba mu zuri'a ɗaya ba ta gari ya ba mu ‘ya'ya kamilai. Domin ni roƙon da zan wa Allah da haihuwa ki haifi ‘yan tara.
Je ka yo haddata wa angona, na baka warkeji.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki kamar kin kashe mai ɗan masu gari.
Hajiya, shiru ɗin nan da kika ga na yi, wa'insu abubuwa nake tuna waɗanda suka yi kama da abin da aka sanar da ke. Waɗanda nake gani a tattare da Zara. Irin abin da ta nuna anti Salma, ni ma shi ta yi min.
Shin dama yanzu babu wata dama babu kyakkyawar fahimtar juna tsakanin ku da ita ne?
Ko ɗaya Umma, muna da kyakkyawar alaƙa tsakanina da Zara. Saboda kusan ita ce ma ta ce min in tura iyayena gidansu.
To idan haka ne, me ke faruwa? Ko ka yi mata wani laifi dai ne?
Wallahi Umma, ban sani ba. Ni ban taɓa yi mata wani laifi ba. Amma ko da a ce na yi mata wani laifi, ya kamata a ce Zara ta sanar da ni.
Duk da haka ruwa baya tsami banza. Kada daga baya a zo ana da na sani. Wanda abi abin a hankali a bincika tukun.
To, Alhaji, dama akwai magana da nake so in maka, amma zuciyata tana ta kai kawo akan yadda zaka aminta da magana.
To banda abinki, wace irin magana ce wannan? Kuma amma ki sani fa, ita magana tana da lokacinta. Ba sai mutum ya shirya zai fita sha'aninsa ba a datse shi da wata magana. Ki gane wannan.
Wallahi dama ina da tunanin da za a in gaya maka ne, sai yanzu na yanke shawara na ce kawai bari in ta maka magana.
Ina jin ki, me ya faru?
To, Alhaji, Zara'u ce dai nake ganin kamar mutanen ɓoye sun shiga jikinta.
Mutanen ɓoye kuma? Wannan wace irin magana? Da Allah ki dakata, wace irin magana kike? Ya yarinya tana harkokinta, tana sha'aninta kamar yadda kowa ya saba take abinta, kuma sannan za a ce wai tana da ni mutanen ɓoye? Da Allah ki bar wannan magana, kar ki ƙara yin ta.
Alhaji, da gaske nake fa, sun fara tasiri akan sarrafa gangan jikinta.
Da Allah wannan camfin naku, da Allah ku daina camfa abin da ba shi ne ba. Kawai ki dai canja wata magana ba dai wannan ba. Kar ki ƙara min ita, da Allah. Ki sake tunani.
Dama na san ba za ka yadda ba, amma nan gaba za ka yadda.
Ha, ni dai na fita.
Wai me yasa na ga baki farin ciki da kusantowar bikinki?
Me yasa kika ce haka, Maryam?
Ai saboda na ga baki abin da ya kamata. Saboda duk da na san ƙaunar da ke tsakaninki da Salim.
Hakika kin fahimci halin da nake ciki, Maryam. Ko kaɗan bana farin ciki da wannan ranar da aka ware a matsayin ranar bikina da Salim.
Ke ku saboda me, Zara?
A da bani da wani buri da ya wuce na ganna a ɗakin Salim. Amma a yanzu wannan ya zamo tarihi. Ko wanda zuciyata ta kama da san shi, wanda a yanzu na fi son shi fiye da komai a duniya.
Shi kuma Salim ɗin fa, menene matsayin shi a wurinki?
Ban san bana son Salim da soyayya ba, sai da na da wanda nake gaya miki. Kafin nan na san menene so daga gare shi.
To shi wannan wane ne? Kuma a ina yake?
Wannan ita ce ansa da na kasa bawa kaina. Ban san shi ba, ban san wane ne shi ba. Ballantana in san inda zan gan shi. Ni dai kawai abin da na sani shine ina son sa, ina kuma ƙaunarsa fiye da yadda nake ƙaunar rayuwata.
Akwai ruɗu a cikin wannan kalaman naki. Ki fahimtar da ni yadda zan gane.
Duk bayanan da zan miki bai zama lallai ki fahimta ba a yanzu. Amma a sannu za ki fahimta, lokaci zai tabbatar miki da abin da nake son ki fahimta.
To Allah ya kai mu lokacin. To shikenan, bari in tafi.
To shikenan, ki gaida gida.
Na gode sosai.
Zan fa zo, ki jira ni.
To shikenan.
Kada zo kuma kin fita.
Ƙara so mana masoyiyata. Ya ki to mana.
San da zuwa.
Yauwa masoyiyata, ya al'amuran yau da kullum?
Bawan Allah.
Sunan nawa ba za ki faɗa ba?
Al'amuranka suna ɗaure min kai. Don Allah ina so ka sanar da ni menene gaskiyar al'amari game da kai.
To shikenan, kar ki damu. Ki ƙoƙari ki rufe idonki, za ki san ko ni waye yanzu ba tare ɓata.
Sanar da ni abin da yake damun ki Zahara. Ne miki alƙawarin ko menene zan miki maganin sa.
Umma, wani mutum ne yake damun rayuwata. Wallahi ban san shi ba Umma, amma zuwan min yake lokaci zuwa lokaci.
Za ki iya gana, za ki iya kwatanta min kamanninsa?
Kada ki damu Zara. Yanzu haka ina kusa da ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillah.
Salim, na san baka san ko ni waye ba ko?
Eh, gaskiya ban san ka ba. Kuma ko da a ce na san ka, to na manta.
Zan so a ce ka sani, saboda akwai wasu muhimman al'amura da in ka bani dama zan sanar da kai. Haka ne. Don haka ni ma'aikaci ne a wani hotel. Kuma na samu labarin cewar kai za ka auri wata yarinya mai suna Zara. Don haka na zo in gaya maka illolin da suke tare da ita.
Kamar ya, menene haɗinka da Zara?
A kowace rana ana zuwa hotel ɗin da nake aiki da Zara ana holewa da ita.
Ƙarya ne! Ba zan ɗauki wannan maganar taka ba.
Dama na sani ba za ka yadda ba, domin yadda ka kamu da masifar santa. Amma idan za ka biyo ni, ka zo mu je ka ga zahirin abin da yake faruwa da idonka.
Mu je, mu je in gani. Mu je.
Alhaji, ya zama dole ka bani damar in je in nemo wa Zahra magani akan bala'in da yake damun rayuwarta.
Haba Hajiya, ya da hankalinki ki riƙa nemo yadda kika haifa a cikin cikinki bala'i, ya kike zancen bala'i?
Dole ka ce haka tunda ba kai ne kaga abin da idanuwa na suka gane min ba.
To me kika gani?
Yau Allah ya nuna min hatsabibin aljannin da yake damun Zahra.
Haba Hajiya dan Allah. Kakki mai da kanki wata karamar yarinya ce bata san abin take ba. Aljani ne bai da hankali zai fito ki gan shi da idanki.
To ni dai komai zaka ce ya zama dole in je in nema mata magani. Saboda in tana nan kwance a ɗaki bata san ma inda kanta yake ba.
Wani irin hali take ciki? Me yasa kike wani irin zance ne?
To mu je mana ka gani.
Mu je in gani. Wani irin zance ne wannan? Aljani, aljani, wani irin aljani?
Duk da ina da tabbacin Zara ba za ta taɓa shigar da kanta wannan mummunar rayuwa ba. Amma hakan ba zai hana ni na yi bincike a kanta ba. Tabbas, ya zama dole a kaina na yi zazzafan bincike akan yadda Zara ke gudanar da rayuwa.
Gashi nan shine Alhaji, gashi nan.
Kai ne wa?
Ni ne wanda ta daɗe tana baka labari, ko ka manta ni ne?
To me ka a wannan lokacin?
Ni ne mijin 'yarka wanda ya aure ta shekara 1 da ya wuce. Ina mai gargaɗin ka, kar ka sake ka aurar da ita, domin ni kaɗai ne mijinta, kuma kun sani ba a aure akan aure. Don haka ka tabbatar in ka aurar da ita, sai dai a ɗaugawarta, domin ni ne mijinta, kuma ka sani ba a aure akan aure.
Zara! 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 Haba Zara! Ba kya ji ne ina ta ƙwalla miki kira, ina ke son ki je ne?
Me kake a nan gurin?
Ke dai zan tambaya, ke da kike mace, ke me kike a nan? Ya gurin da ba yawancin mutane a gurin zaki zo gurin kina yawo? Baki san gurin nan ana cutar da jama'a ba? To mu tafi dan Allah, zo mu bar gurin nan.
Ni kaina ban san me nake.
Tawo mu tafi mana Zara, me yake faruwa? Zo mu je. Nan gurin ba guri ba ne da za ki tsaya. Yo sauri, to mu tafi.
To gashi nan dai har yanzu bacci take yi. Yanzu Alhaji haka za a barta ba za a yi wani abu akan wannan matsalar ba.
Ba abin da za mu iya.
Ni wannan lamari ma yana bani mamaki. Ko a labarin almara ban taɓa ganin irin wannan ba.
Je ki samu mun ruwa a firij.
Me kuma za a yi da ruwan?
Akwai abin da zan yi da shi, amma na fi gamsuwa da tsarkinsa ne. A haba. A gaba ɗaya idan muka haɗa gaba ɗaya sai mu raba su. Kar ka damu. A kuɗin suna nan. Zan tura account, ba matsala. Eh, kar ka ji komai.
Tun yaushe kake nan wajen?
A ni tun ɗazu na shigo, so nake ma in shigo kuma na tsaya na
Baka shiga ciki ba?
shiga ba. Menene? Hello? Eh, ina jin ka.
Sakare mara wayo. Bari in ɗauki ‘yar taki in tafi da ita inda ba za ku taɓa ganin ta ba. Ta so mu tafi Zara, kada wani ya cuce ki. Taho mu tafi Zara, dan Allah. Ki yi sauri. Ta so mu tafi, kar a cutar da ki. Yawa Zara, taho. Taho. Taho Zara. Ta so mana. Ta so mu je. Yawa Zara, taho. Yawa, taho. Taho.
Zara, ina za ki?
Kada wani abu ya fitar da ni.
Wa za ki bi?
Shi din mana Umma, dan Allah shi mana bishi, kada wani abu ya fitar da ni. Umma ki bani.
Taho, ba inda za ki zo.
A Sadiya, yanzu na gamsu da irin matsalolin da ke faɗa wannan yarinya tana da shi, saboda haka ci gaba da kula da ita don kan wani abu ya sake faruwa da ita.
Masha Allah, tunda ka fahimci abin da nake ƙoƙarin fahimtar da kai tun kafin al'amarin ya gagare mu. To yanzu mecece mafita?
Mafita insha Allah za a same ta. Zan yi biya bakin ƙoƙari na ga an samu mata magani insha Allah.
To, ka san dai ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba in ba gani na Zara'u ta samu lafiya ba.
Kar ki damu, ke dai ki ci gaba da kula da ita, in Allah yadda za a samu mafita, in Allah yadda za ta warke.
Allah ya ba ta lafiya.
Amin saboda annabi. Sai na dawo.
To, a da lafiya.
Hajiya, sannu fa, kin fito?
Yauwa sannu. Eh, ina za ka ne?
Zan ɗan fita ne, amma zan dawo yanzu ba da jimawa.
Na lura kwanan nan biyu duk ka canza. Ban san abin da yake damunka ba. Me yake damunka?
Hakika Hajiya, ina cikin damuwa sosai. Saboda gaskiya zuciyata ta fara faɗa min wani abu wanda ba na son in yarda da shi. Na fara zargin Zara karuwanci ta sa a gaba.
Kai, me kake hidi? Kana cikin hankalinka kuwa? Haba Salim.
Ƙwarai kuwa Hajiya. Na fahimci cewar rayuwar Zara ta riga ta lalace ni. Domin jiya da idanuna na ganta da wani wanda na tabbatar da cewa ba mutumin kirki ba ne.
Rihiman baki, dakata, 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 rihiman baki. Kada ka saki ka gaya min abin da zai ja in furta wani abu a gare ka.
Hajiya, jiya da rana ina zaune sai wani mutum ya zo ya same ni. Ya sanar da ni wa'insu abubuwa game da Zara. Amma ba na son in yadda, kuma ba wai yadda na yi ba. Saboda kawai in tabbatar da tseguminsa sai na je inda ya faɗa min.
Dama haka nake so. Yanzu ne zan tabbatarwa da idanunka abin da suke so su gani. Don hakan zai sa ka tabbatar Zara mutuniyar banza ce. Wannan zai ja ka fasa aurenta. To ka gani ko? Ka ga Zarar da nake gaya ma ko kana mun musu. To wanda ya fi kama bai isa mai ƙarya ba.
Zara dama nan take zuwa?
Ga ta dai nan take zuwa ta zo ta dinga aikata. Nan take zuwa a rana sai ta zo su uku su biyu da mazaje daban-daban. Yanzu wannan zaka so ta zama uwar 'ya'yanka? Tunda ka sani manzala ya ce ka nema wa 'ya'yanka uwa ta gari. Ka je ka same ta mana ta tabbatar ka ganta. Ka tsaya kana wani sanyin jiki, je ka.
Wannan fa.
Ka je mana, a samarinta ne masu zuwa suna shargallansu.
Zara!
Na ji, amma ban yadda ba. Saboda kada ka saki ka jawo abin da za ka yi wa ɗiyan mutane sharri. Idan ma wani abin da yake damun ka cikin zuciyarka, can kai ka sani, saboda inda ba ka so, da babu dalilin da zai sa ka sanya mu cikin magana, sai yanzu bayan mun riga mun shiga cikin maganarka. Sannan ka riƙa janyo wasu abubuwa na wanda za ka yi wa ɗiyan mutane sharri, to baka isa ba.
Umma, ni na san abin da yake damuna. Ina cikin damuwa sosai. Kuma ni na san abin da na gani. Umma, kuma ke ma na san ba za ki taɓa yadda na zaɓa wa 'ya'yana da zan haifa uwa fasika ba.
Ba za ka riyan baki ba Salim. Wallahi duk kalmar ta hito bakina zan gaya maka. Bace man da gani.
Bala, Dalla ina so in maka wani tambaya ne. Tsakaninka da Allah Bala, wanne irin abubuwa Zara take gudanarwa a cikin gida da kuma waje? Don na san ka san komai.
Ka gama ɗaure ni da jijiyoyin jikina yallaɓai, don ni ban san yadda zan kuɓuce ba.
Haba Malam Bala, tsakani da Allah na tambaye ka fa. Yanzu kana tunanin ka fi jin tsoron wani mutum akan Allah kenan? Me dalilin ba za ka faɗa min abin da na tambaye ka ba?
Shikenan, tunda ka yi wannan maganar, bari in sanar da kai gaskiyar al'amarin yadda yake. A kowace rana, manyan masu kuɗi suna zuwa gidan nan su ɗauki Zara su fita da ita. Sai dai ka yi haƙuri, mutum dama ba ka gane ko wane ne shi sai wani al'amari ya shigo.
Shikenan Bala, na gode.
Zahara, kin ga ya kamata fa a fara shirye-shirye. Saboda kin ga bikin nan saura sati 2 ya rage. Kuma na ji kin yi shiru biki ce a sanar da kowa ba. Haka za a yi biki lami?
To wai ki amma da abinki, kina tunanin bikin zai yi mini? Ba fa wani biki da zan yi.
Saboda me? Mahaifiyarki ce fa da ba ta so, kuma yanzu tana so. Kin ga kuma da da mahaifinki ka dogara, kuma yanzu shi ya zo ya sa ranar auren nan. Kuma ya ce sati 2. Kin ga sati 2 yanzu kwanan nan zaki ga yau da gobe sati 2 ba ta da wahala. Ya kamata a shirya wani abu.
Ah, Maryam, biki dai ba biki na ba ne. Ba na son a yi komai, ba kuma na son a gayyaci kowa.
Ni dai na san bikin nan ba zai yiwu ba. Idan ma ya kama bikin yayi, to ai daga ni sai ke. Ni ba abin da nake so a nan bikin, saboda ni yanzu fa ba Salim nake so ba. Ni kawai ku bani, hankali na yanzu ba a gurin shi yake ba.
To ki yi haƙuri, mu je in raka ki. Malam Salim.
Maryam. Sannu ko?
Yau sannu. Malam Salim, lafiya? Naga ka zo gurina a daidai wannan lokacin?
Lafiya ƙalau Maryam. Maryam, da Allah ina son miki wani tambaya ne. Dan Allah ki sanar da ni duk abin da kika sani game da Zara'u. Duk wani abin da kika sani ina son ki sanar da shi, ki sanar da ni yanzu nan.
Baka da labarin ba ma tare da Zahra'u?
Saboda me?
Saboda ba zan iya rayuwar hotel da lojin ba, kamar yadda Zahra'u take yi yanzu da abokan lalatar rayuwarta. Au, baka da labari ne? Baka da labarin yadda ta sauya rayuwarta da lalatacciyar rayuwa? Kaɗan ka fara gani.
Hajiya, kin ji yanzu wasu ƙarin hujjoji ma da na samu. Da haka ni kawai daga yau ba wani maganan aure tsakanin da Zara.
Bai yiwuwa.
Saboda me Hajiya?
Ban yadda kamalar wannan yarinya za ta sa ta aikata abin da kake zargin ta ba. Saboda wannan yarinya mutum mai arziki ce, mutum mai kirki ce daga ganin alamunta. Ba zai yiwu ba kawai a yanke hukunci a ce babu magana aure.
Haba Hajiya. Kin yi saurin yanke hukunci. Kin manta cewar mara gaskiya ko da yaushe lulluɓe ayyukansa marasa kyau yake yi? Ba kya tunanin Zara dama zuciyanta ba mai kyau ba ne? Kawai saboda yanzu ne kawai Allah ya fahimtar da mu haka. Ya kamata Umma ki gane haka.
Ba matsala, ka bari goben Allah kai mu zan ɗauke ka mu je wurin uwayenta.
Umma, me za ki je ki faɗa musu?
Yaro man kaza, ni kake da abin da zan gaya masu. Zan je gani ga ka ga iyayenta mu yi magana.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما هم يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
A tsaya, a tsaya, zan fita. A tsaya, zan fita, zan fita, zan fita.
To dakata, wane ne kai?
Ban da suna.
Baka da suna? Baka da suna? To bari mu ci gaba da karatu.
Eh, ban da suna.
In muka ci gaba da karatu za a gaya mana me sunanka. Wa iza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu.
A tsaya, a tsaya, a tsaya, zan faɗa ina da
To ya sunanka?
Sunana Mubarak.
To me yasa ka shiga jikin baiwar Allah nan kake wahalar da ita haka?
Na shiga jikinta ne saboda ta zalunci wanda nake tare da shi.
Waye wannan da kake tare da shi har ta zalunce shi, waye shi?
Sunan shi Mustapha, in kuka tambaye ta ta san shi.
To shikenan. Mun ji ka gaya mana sunansa yanzu, sunansa Mustapha. To kafin ka fita daga jikinta, ba mu labarin menene ya faru don wannan sharrika kai lokacin da kake jikinta.
Na haɗa ta faɗa da mutane da yawa. Na ɓata mata suna. Na haɗa ta da sauran da take tunanin za ta aura Salim. Na nuna mishi ita fasika ce.
Karka damu, wannan sharrin jinni ne, sun saba. Muna jinka.
Bayan nan kuma na shiga jikin mai gadi da siffarsa. Na wa Salim ƙarya cewa ana zuwa ana ɗaukan ta a mota ana kai ta hotel. Na kuma koma jikin ƙawarta. Na ce eh, ita 'yar iska ce.
To yanzu abin da muke so da kai shine za ka fita daga jikinta ko sai na ƙone ka da ayoyin Alkur'ani. Za ka fita? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnillah ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
A tsaya, zan fita, a tsaya! Zan fita.
To zaɓi ta inda ka san in ka fita ba za ka cutar da ita ba, ka fita. In ka fita ta inda za ka cutar da ita, wallahi sai na bi ka na ƙona ka da ayoyin Alƙur'ani. To alhamdulillah, Allah ya raba ta da wannan azzalumin.
Sannu. To, alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Ka dai gani ku? Ka ga irin ta?
Masha Allah, masha Allah, malam godiya miki.
Ka ga abin da muke gaya maka ko?
Sannu Zahara.
Allah ya saka da alheri.
Ka gani dai ko? To sai mu yi ma Allah godiya. Tunda Allah ya raba.
Umma, ban taɓa ganin irin wannan abu.
To wannan ai wata masifa ce don Allah ya ɗora bawa ne sai da ya yi.
Yauwa, ƙoƙarin da za a yi shine a tabbatar tana yawan addu'o'i in za ta kwanta, a riƙa sitirce jiki kuma sannan kuma a riƙa zama da tsarki.
Na'am. To alhamdulillah.
Wannan su ne manyan dafa'i na jinnu.
Na'am.
Lallai kam a riƙa zama da alwala.
Na'am.
Ko da ana cikin halin larura irin ta mata, to a riƙa ɗaura alwala ana zama da ita.
Eh. Eh, haka ne. Allah saka da alheri.
Wannan shi ne. To mi wa annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadan adada ma fi khalqillahi salatan da'imatan bi dawami mulkillah.
Gaskiya ina cikin wani yanayin hali na nadamar zarge-zargen da na bar zuciyata ta yi miki. Dan Allah ina neman ki yafe.
Ba komai Salim, ba ka yi min komai ba. Kuma ko da ka yi min na yafi maka, Allah ya fi mana baki ɗaya.
Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Sannan abu na gaba shine ina son in san wani abu wanda a lokacin da ake miki ruƙiyya abin ya zauna a kaina, kuma yanzu ke kaɗai nake son ki sanar da ni menene.
Ina sauraron ka. Me kake so in sanar da kai?
Zara, wane ne Mustapha? Wanda lokacin da ake miki ruƙiyya aljanin da ke cikin ki ke ta ambatansa. Ina son in san waye shi kuma me alaƙar ku da shi.
Mustapha? Waye Mustapha? Waye miki zancen shi kuma ya tuna miki da shi?
Umma, ni ne na yi mata maganar Mustapha. Umma, ni na mata maganar Mustapha. Amma ina neman afuwa idan na yi laifi. Umma, ina son in san waye Mustapha saboda na lura yana da muhimmanci a rayuwar Zara.
Ban yi mamakin faruwa haka ba. Domin kai ne ka taimake mu akan matsalar Zara da yawan koke-koken da take yi akan Mustapha. Takan yi kuka kamar ranta zai fita a duk sanda ta tana da shi.
Umma, waye Mustapha?
Ina zuwa. Ke Zara! Me haka kike yi? Ban hana ki wasa da yaron nan ba? Eh? Kai, ka kuma shiga sabga yarinyar ban hana ka wasa da ita ba? Ko baka ji ba? Baba, yaron nan ne baya jin magana. Na ce daina wasa da Zara ya ƙi ya daina. Kun kaga baba, wannan abin zai iya ja bacin rai fa.
Hajiya, dole a haƙuri. A yi haƙuri, ba komai. Kai. Wannan ba shi da karo farko ba, ka kiyaye ni. In ba so ke gaba ke da ta a kwashe a kori kai, wallahi kullu kullu wanda kunna ka in baka haka ne ba. Jikin zai ga maka. Ni zan magani kan in baka bari ba. Sa'ar ka ce? Kan da ƙara ji. Na ga maka ka ji ko?
Alhaji, ni gaskiya wani abin ya fara damuna. Wai me zai hana Zahara ba ta zauna a ɗakin ta ta wasa ba ko a falo? Kullum sai ta tafi wajen mai dan mai gadi sai na je na kamo ta.
To banda abinki, wannan wani abu ne zaki tada hankalinki? Menene aibu dan yaro yana wasa da ɗan gidan mai gadi? Shi ɗan mai gadin ba ɗa ba ne? Yaushe kike irin wannan tunani na yara haka dan Allah da Annabi? Haba Sadiya.
Kada ka ɗauki magana ta bai bai Alhaji. Kare mutuncin 'yata Zahara shi yasa ba na son alaƙata da wannan yaro.
Sadiya kenan. To kawai ba za mu fuskanci juna ba, ki riƙe fahimtar ki, ki riƙe tawa. Ni kuma zan ci gaba da jan wannan yaron a jikina saboda me? Saboda ni na san cewar wataran wannan yaron zai iya zama wani abu wanda ba ka san abin da zai zama ba. Allah shi yake ɗaukaka bawansa.
Yanzu Alhaji, duk yaɗa labaran da ake yi akan fyaɗe da ake wa ƙananan yara da lalata 'ya'ya mutane, duk wani bai ishe mu ishara ba.
To sai yanzu na fuskanci abin da kike nufi. Wannan tunanin naki bai daidai da wannan abin da kike nema ya faru ba. Ke dai abin da na fuskance ki kawai ba kya so a ɗan mai gadi ne, wato talaka ne shi, kada ya raɓe ki. Ke ga 'yar masu kuɗi ko?
Alhaji, ba ƙyamar talauci ne sa ba na son Zahra ta tarayya da yaron nan ba, amma lalacewar zamani ita sa nake ƙin wannan wasan nasu.
Lalacewar zamani kamar yaya? Shin wani tasiri kike tunani yaro zai yi akan ƙaramar yarinya?
Idan Zahra ƙaramar yarinya ce ba san abin da ya damu rayuwarta ba, to mu sai mu fita ta lalace.
To kawai ba za mu fuskanci juna ba, ki riƙe fahimtar ki, ki riƙe tawa. Ni kuma zan ci gaba da jan wannan yaron a jikina saboda me? Saboda ni na san cewar wataran wannan yaron zai iya zama wani abu wanda ba ka san abin da zai zama ba. Allah shi yake ɗaukaka bawansa.
Ai Alhaji, wato shi sha'anin yaro haƙuri ya zama dole. In dai ka haifi yaro to halinsa kuma sai a hankali. Amma abin da za a yi daga nan insha Allah ni kam zan tsaya kai. Duk abin da yake zan yi haƙuri, abin da zan yi kawai zan yi insha Allah na gaba bai sake faruwa ba.
Ita rayuwa da kake gani duk ɗa na kowa ne. Saboda haka duk ɗan adam yana da haƙƙi akan 'ya'ya ko na waye, duk ɗaya ne. Zan ci gaba da nusashe ta akan yaran nan da ta daina shiga harkar su. Ƙyale su yi harkar su yadda ya kamata.
To amma akwai hanzari ba gudu Alhaji.
Tunda Hajiya ba ta sa lamarin nan, ka yi haƙuri. A ƙyale yara, a ƙyale a haƙura ba komai.
A'a baba, duk abin da yake gidan na ƙarƙashin mulki na yake, da hajiyan da 'yar hajiyan da kai da yaron naka duk ƙarƙashin mulki na suke. Ina da iko in yi magana in kuma faɗi abin da ya kamata. Kar ka damu, ka ci gaba da haƙuri wajen tarbiyyantar da yaran nan. Eh, abin ma da nake so nake in saka ita yarinyar da yaron wajen naka a makaranta gaba ɗaya saboda a ceto rayuwarsu, a kyautata musu rayuwa. Eh, a ci gaba da haƙuri, ba komai. Ba wani abu.
Alhaji, na kayo siyayyan kayan makaranta, amma ban fahimci yanayin siyayyar da kai ba.
Kayan makarantar ne baki gane ba ko a makarantar ce baki gane ba?
Gani ne ai ya mace ce da kai, ko na kayo siyayyan kaya kala biyu, da ɗaya na ya mace ɗaya kuma na ɗa namiji.
To shine mai ai ba wani laifi ba ne. Kaya ɗaya na Zara'u 'yata, kaya ɗaya kuma na Mustapha 'yar wajen mai gadi, ko shi ba ɗana ba ne.
To me kuma sai ka haɗa shi da ita? Ka gani kana tauye Zara'u fa hakkinta gaskiya.
Wai ke Sadiya, wani irin zance kike ne? Ya kike wata magana kamar ƙaramar yarinya? Zara'u 'yata ce, shi kuma Mustapha ɗana ne, dan me zaki bambanta su? Duk ɗaya ne a wajen Allah. To bari in gaya miki, akan wannan yaron za mu samu saɓani da ke. Ina gaya miki.
Ni da kai ba za mu samu saɓani akan wannan yaro ba. Sai dai in dama da wata a ɓoye.
Bari in gaya miki, wannan abun ba fashi, inda na so kayan makarantar nan, inda na so su guda biyu, haka yaran nan su biyu za su yi karatun nan kuma sai sun yi, ko kina so ko ba kya so. Kamar kina shirin zuwa wani guri, ina zuwa haka?
Eh, zan je kai ƴata ne in za a mata tarbiyya ba fargaba ba wani abu.
Ina kenan?
Wajen mahaifiyata zan kai ta, don na tabbata za ta bi tarbiyya kamar yadda ta yi min har kai sha'awa in zama uwar 'ya'yanka.
Amma dai ita wannan yarinyar Zahra ta fi dacewa da gidan ubanta ko? Nan ne za a bata tarbiyya. Ke na fa gaji da irin wannan sakarcin da kike min, kin ji? Ni ba irin mazajen nan ba ne raƙumi da akalan da za su bi matayensu su riƙa juya su yadda suke so. Bari in gaya miki, idan har kin san za ki tabbata za ki fita da gidan nan, to sai dai ke ki fita ki bar min yata, in ya so ƙarshen zamana da ke ya zo.
Akan ɗan mai gadi zaka ce zaka nemi ka ce zaka sake ni?
Ƙwarai ko kina musu ne ki gwada ki gani.
Kin ji abin da ya sa na kira ki Amina. Hankali na a tashe ki akan wannan maganar.
Amma kin bani mamaki Sadiya. Me abin tada hankali akan ƙaramin yaron da bai san ma inda yake ba?
Ba za ki gane ba Amina. Shi ice tun yana ɗanye ake lankwasa shi, idan ya bushe ba zai yiwu ba. Kuma ba yau nake kallo ba Amina, gobe nake tunani. Saboda haka ki buɗe hankalinki.
Ni tunani na a buɗe yake, sai dai ki buɗe naki. Saboda baki isa ki canja abin da Allah ya kaddara a al'amarinsa ba.
Na san haka, amma gudun kaddara shine guzurintar da ita.
Sai yanzu na fahimce ki Sadiya. Kina gudun kar yaran nan su taso, shaƙuwarsu ta zama soyayya, a zo a yi maganan aure.
Hakan ma yana ɗaya daga cikin abin da nake gudun ya faru. Amma mafi muni shine maganar lalata yara ƙanana da ake yi, da yake faruwa.
Ki kuka da kanki Sadiya. In wannan kike gudu, Allah sai ya kashe ki kuma ya haɗa auren wa'annan yaran ba yanda zaki.
To yanzu ya zan yi kenan?
Haƙuri zaki, ki bar wa Allah komai, ki ci gaba da yin addu'a. Ki kuma kula da 'yarki.
To shi kenan. Zan yi ƙoƙarin kintsa zuciyata hakan. Amma da na yi ƙoƙarin wallahi in raba yaran nan.
Jikin yayi sauƙi kenan.
Alhamdulillah. Ai na samu lafiya sakamakon maganin da sha. Na samu zama san kwata kwata ba zazzaɓin. Alhamdulillah. Alhaji ba su dawo ba har yanzu ne? Ban ji motsin su ba. Ban ji motsin su ba.
Baba, bacci mai nauyi ya ɗauke ka kenan, sauƙi ya samu. Ai sun dawo tun ɗazu sun shiga ciki.
Iko Allah. Da ka san dama sauƙi haka yake. Da ai kage ba samu mace ba sai yanzu. To madalla. Madalla. Wato Mustapha.
Na'am baba.
Wato akwai matsala da take damuna nake so da kai.
To baba.
Mustapha.
Na'am.
Saboda Allah shi ne masanin gobe. Ba a san abin da zai faru a nan gaba ba. A duniya ina da buri guda biyu. To amma alhamdulillah Allah shi kama ɗaya. Ɗaya daga cikin biyu shine Allah ya baka ilimi na addini ya baka na zamani. To na biyun ina fatan Allah Ubangiji ya nuna mu kai ma kai aure in samu ga jika na da ido na tun ba mutu ba Mustapha. Amma yaushe za ka ce mu wannan burin na Mustapha? Ko baka niyya ba har yanzu?
Insha Allahu baba. Da sannu burinka zai cika. Da zarar na fara aiki, aure shine abu na farko da zan fara yi.
To amma Mustapha, magana ba ta aiki, an ba gama komai. Alhaji ya gama zancen magana. Za ka yi aiki a kamfaninsa tare da shi. Yanzu kawai abin da ya rage, neman mata aure kawai rage maka yanzu Mustapha.
Baba, kar ka damu. Insha Allahu ita ma ba a nesa take ba. Kwanan nan insha Allahu zan gabatar maka da ita.
To wace ce ita?
Baba, da sannu za ka santa.
Ina ta neman littafi na, ashe yana hannunka.
Wallahi daɗi ya mun, shi yasa kika ga ban kawo miki ba.
To shikenan ya Mustapha, in baka gama baka gama, in ka gama sai.
Kada ki damu. Idan kin gama zan karɓa saboda ina jin daɗin lissafin.
Ka bar shi ka gama.
Na, baba. Na ga kana ciki ne kana hutawa, shine na ce bari in zauna a nan in jire ma.
Mustapha, ina fahimce ka. Kana cikin wata irin damuwa idan ba nutsuwa kai da zuciyarka. Haka wata da hankalinka ba. Za ka iya fuskantar wani matsala sakamakon abin da kake ƙoƙarin ka sa kanka a cikinsa.
Insha Allahu baba, zan kiyaye.
To, a dai duba ka nutsu. Allah kyauta.
Amin. Idan ni ban kasance baƙo a wajen ki ba, ina tunanin ai wannan rakiya za ta iya kasancewa baƙuwa a tattare da ki.
Babu wani abu naka da zai iya zama bako a gurina, ba kai ba. Ko wani abu naka ne ba zai taɓa zama bako ba a rayuwata.
Gaskiya ne. Zara, ni ko ina so in miki wata tambaya wadda ta daɗe a cikin zuciyata, kuma ina fatan amsar za ta zo daidai da abin da yake cikin zuciyata.
Mece ce tambayar ka? Tambaye ni.
Zara, menene matsayina a wajenki?
Ina son ka tsakanina da Allah. Irin son da ƙanwa take yi wa yayansa, irin soyayyar da ƴar uwa take yi wa ɗan uwanta.
Na ji daɗi, Zara, kuma na gode sosai.
Amma mecece dalilin da sa ka yi min wannan tambayar? To kuma ina za ka je? Na ɗauka hira za mu yi.
Na manta baba ya sa ni wani ɗan aiki ne kuma ban ƙarasa mai ba, shine zan je in ƙarasa mai.
To ni menene matsayina a wajenka?
Matsayinki a wajena shine tamkar irin matsayin da kika gaya mun, shine matsayinki a wajena, Zara. Na gode. Sai an jima.
Ya Mustapha?
Da alama wani abu na damun ki ko Zara?
A'a. Babu komai Umma, me kika gani?
Ki gaya min gaskiya, kar ki ɓoye min abin da yake damun ki.
Wala Umma, babu abin da ke damuna, kawai dai ina ɗan jin kasala ne.
To shikenan. Zan buga doctor waya yanzu. Sai mu je mu same shi ko kuma ya zo gida ya duba ki.
Hello Maryam? Dan Allah da abin da kike ki bari ki zo gida ki same ni. Akwai matsala ne. To shikenan, sai kin zo.
Likita, me ya faru ne?
Mustapha, abubuwa da yawa sun faru. Na yi mamaki da ya iya kasancewa yanzu ka iya tafiya da ƙafafuwanka.
Me yasa ka ce haka?
A binkicen da muka yi, ya nuna mana cewa ciwon ƙirjin da kake yi ya alaƙanta ne da ciwon zuciya mai tsanani. Hakan kuma ya samu alaƙa ne da yawan damuwar da kake yi, Mustapha. Ba na cewa mutum ya yanke ƙauna da rayuwa komai tsananin ciwon da yake yi, Mustapha. Amma ciwon nan naka ya kai tsanani domin rayuwar kowa a hannun Allah take, ba a hannun mutum. Sai dai ba zan iya ɓoye maka ba. Ciwon zuciyanka ya kai iya matuƙar tsanani. Ko da wane lokaci za ka iya rasa rayuwarka.
Maryam, ban san cewa Mustapha ya fara zama wani ɓangare na jikina ba, sai yanzu nake ƙoƙarin rasa shi.
A cikin bayananki da kika yi mini, kin haska min wani abu wanda ke da Mustapha ba ku fahimci hakan ba.
Menene abin da na saka miki wanda ni da Mustapha ban fahimta ba?
Ke da Mustapha duk ɗaya ne. Yana son ki, ke ma kuma kina son shi. So na aure ba so na 'yan uwantaka ba.
Me yasa kika ce haka?
Sabida da Mustapha baya son ki, ba zai tambaye ki meye matsayin shi a wurin ki ba. Saboda ya san kina ɗaukar shi a matsayin ɗan uwa, shi ma kuma yana ɗaukar ki a matsayin ƙanwa. Don haka idan ba wani abu yake ƙoƙari ya shiga ba, don me yasa zai tambaye ki matsayin shi a wurin ki?
Ƙwarai kuwa. Na fara jiyo ƙamshin gaskiya a maganar ki. Sai yanzu na fahimta abin da ke faruwa wanda ni ban fahimta ba a baya. To amma kuma yanzu Maryam, mecece shawararki? Ta yaya za a yi tunkari Mustapha da wannan magana?
Kawai zuwa zaki ki je ki tunkare shi ki ce kina son shi. Ki sa a ranki za ki samu nasara. Ki je kai tsaye ki tunkare shi ki ce kina son shi. In Allah ya yarda zai fahimci hakan, tunda shi ma na san yana son ki.
Ba matsala Maryam, na ji shawarar ki kuma na ɗauka. Insha Allah gobe da safe zan je in tunkari Mustapha.
Mustapha. Ba sai ka tashi ba. Ko ce za ka tashi mun komai ne? Sannu. Ba kai za ka yi kuka ba Mustapha. Kuka nawa ne. Ni zan rabu da kai Mustapha. Kuka ne ya kama ba kai ba. Ka yi haƙuri. Sannu. Sannu.
Baba, ka ga wani abu ne?
Mustapha, ban ji ba komai. Amma dai kawai ni na san kake fama da wannan ciwo naka. Wani zuciyarsa lalace har kake amma jini. Mustapha, wannan babu abin da bai da kai ba. Ka lura tunani ba da ka bane Mustapha. Na gaya maka zancen nan ta ba yanzu ba. Na yi da kai, na yi da kai. Daina tunani mara amfani da wannan. Shi ne ya maka wannan sanadi. Ina takaicin rabuwa da kai da Mustapha.
Baba, ban yi haka da niyyar bijire maka ba. Ni ma kawai na tsinci kaina a wannan halin ne, shi yasa hagan har na kawo wannan matsayin. Amma dan Allah ina roƙonka, Baba, ka yafe min.
Matuƙar biyayya, matuƙar biyayya kai mun. Allah maka albarka. Allah maka albarka Mustapha. Abin da kai mun. Allah baka lafiya.
Na gode Baba. Dan Allah ina buƙatar kamun wani abu guda ɗaya, ba dan ni ba.
Zan baka wata dama guda. Duk abin da kake buƙata a guri na Mustapha, ka tambaya zan maka. Duk abin da kake buƙata.
Baba, ina so ka ɗauko min kayan karatuna. Ina son in yi wani rubutu. Zan bayar a bawa Zara. Shi ne kawai taimakon da nake so ka mun.
Shikenan.
Shikenan Baba.
Za ta ɗauko an kawo, ka rubuta ni kuma zan je zan kai mata. Shikenan.
Shikenan.
Zara, ina za ki haka da sassafen nan?
Umma, ba wani guri zan je ba, zan je nan waje ne basket nan baya.
Kuma kya fito haka? Kuma cikin ki dan gyaggyara fuskar ki.
Baba, ina kwana? Baba, lafiya, me ya faru?
Ba Mustapha, Mustapha ya rasu. Tun daga wannan lokacin farin cikin Zara ya zama tarihi, ba ta da abin yi sai kuka. Ban fahimci shaƙuwarsu da Mustapha ba sai bayan mutuwarsa. Sai da kuka haɗu sannan muka samu sassauci akan maganar Mustapha. Ba ta tuna shi sai sanda aka mata zancen shi, ba ta tunawa da shi sai an ambace shi.
Wanda wannan yake tayar mata da hankali sosai.
Lallai sai yanzu na fahimci waye Mustapha. Kuma tabbas ba za ta taɓa manta da shi a rayuwanta ba.
A taƙaice, kiran sunan Mustapha a wajen Zara kamar fami ne ga ciwo a cikin zuciyarta.
Sai dai na yi alkawari, in Allah yadda zan taimaki Zara. Zan rinƙa ɗebe mata kewa a rayuwa har sai lokacin da hankalinta ya kwanta. Kuma zan sanya ta farin ciki saboda ta samu sausauci akan abin da ya faru da ita a rayuwa.
Allah ya baka ikon yin haka. Allah kuma ya baku zaman lafiya da zuri'a ta gari.